Yadda na faɗa a Shinkafi ranar Alhamis, noman rani mai zuwa mun ware buhuhuwa 33,000 na taki, wanda ya ƙunshi buhunhuna 22,000 na takin NPK da buhunhuna 10,000.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mataimakin gwamna Malam Mani Malam, Deputy Speaker, sakataren gwamnati, akwai 'yan majalisar mu na gwamnatin tarayya da ke wannan wuri, akwai wakilin wanda yake wakiltar Gumi da Bukkuyum, akwai kuma wanda yake wakiltar Gusau da Tsafe da sauran 'yan majalisu da ke wannan wuri, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, babanmu shugabanmu Malam Mai Buhu Gumi da su Bargaja Gumi da sauran dattijai da ke wannan wuri, manya-manyan baƙi da suka halarta, al'ummar jihar Gumi baki ɗaya, 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana wannan rana ta ƙaddamar da wani zagaye na shirin mai da martani da farfaɗowar tattalin arziki na COVID-19 a ƙarƙashin hukumar Fadama 3 a wannan gari, wannan gari mai ɗumbin tarihi mai albarka, garin Gumi. Kamar yadda kuka sani, cikin wannan satin na ƙaddamar da raba kayayyakin noma da iri ga masu cin gajiyar wannan shiri a Gusau da garin Shinkafi. Ƙaddamar da shirin a wannan lokaci yana nuna jajircewar gwamnati na ɗaukar matakin rage wahala da wahalhalu da mutane gajiyayyu don sama masu da tallafi da ake buƙata wanda zai inganta rayuwarsu da ikon Allah. A nan ma zan ƙara jaddada cewa a ƙarƙashin wannan shiri za a ƙarfafa manoma kimanin 100,000 da duk kayayyakin aiki da suka haɗa da iri da kayan noma su tsaba na tsawon shekaru 4 in Allah yarda. A nan babban birninmu shine na inganta samar da abinci da manoma 11,760 kai tsaye ta hanyar sama masu da muhimman kayayyaki kamar takin zamani, maganin kashe hakukuwa, maganin ƙwari, ingantattun iruruwa da sinadarai ko sinadaru masu inganta iri. Kamar yadda na faɗa a Shinkafi ranar Alhamis, noman rani mai zuwa mun ware buhuhuwa 33,000 na taki, wanda ya ƙunshi buhunhuna 22,000 na takin NPK da buhunhuna 11,000 na Urea. Wannan ƙari ne bisa ga samar da injunan noma 700 da iri don noman shinkafa da masara wanda za a raba wa manoma su 19,000. Bugu da ƙari, za a ƙarfafa ƙungiyoyi 735 na manoma 10 kowannensu da injinan noma, yayin da mutane 2,550 kuma za su samu dabbobin kiwo, dabbobi ƙanana don ƙarfafa su. La'akari da cewa samar da kayayyakin more rayuwa a yankunan karkara yana da mahimmanci wajen inganta samar da abinci, gwamnati na tana shirin gina kilomita 70 na hanyoyi, sabbin kasuwanni guda 40 wanda zai ƙunshi shaguna 4,000. Wannan zai bunƙasa ayyukan tattalin arzikinmu, tallafa wa waɗanda ibtila'i na 'yan fashi daji ya shafa, da kuma tabbatar da sarrafa abinci cikin aminci da tsafta. Da wannan takaitaccen bayani, ina matuƙar farin ciki ƙaddamar da shirin mai da martani da farfaɗo da tattalin arziki na COVID-19 a ƙarƙashin aikin Fadama 3 a yankin ƙaramar hukumar Gumi. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya albarkaci wannan ƙoƙari kuma ya sa mashi albarka. Kamar yadda aka yi bayani, akwai alƙawura da muka yi, kuma da ikon Allah za mu cika muku wannan alƙawura. Kafin mu halarci wannan wuri, mun tsaya makaranta wadda nan ne za mu gina tsangaya wadda zai taimaka ma boko da kuma addinin Musulunci, insha Allah. Wannan aiki mun riga mun bayar da shi, kuma kuɗin suna nan a ƙasa. Da ikon Allah, 'yan kwanaki kaɗan za mu zo mu buɗe wannan makaranta. Sannan akwai abubuwan alheri da yawa da za su bayyana a garin Gumi, insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci. Saboda haka ina ƙara godiya ga irin gudunmuwar kamfen. Ba mu zo da shirin kwana ba, amma dole sai da muka kwana garin Gumi saboda ɗimbin al'umma. Ba za mu manta da wannan taro da karamci da aka yi mana ba. Allah ya saka muku alheri, kuma ina tabbatar muku ba za ku yi zaɓen tumun dare ba. Duk abin da muke alkawari, da ikon Allah za mu cika muku wannan alkawura da muka yi. Idan ba mu yi, ba za mu yi alkawari ba, amma duk abin da muka yi alkawari, da ikon Allah za mu cika wannan alkawari, insha Allah. Zan ƙara amfani da wannan dama na ƙara roƙon al'umma da a yi ta mana addu'a, a yi ma Zamfara addu'a. Wannan bala'i da muke fama da shi na tsaro bai fi ƙarfin Allah ba. Saboda haka ina ƙara kira ga al'umma na a jajirce, a ci gaba da addu'a, a roƙi Allah, Allah ya kawo mana sauƙi. Laifukan da muka yi, Allah ya gafarta mana. Ya ƙoƙari mu tabbatar da mun kawo tsaro, ilimi shi ma ba mu bar shi a baya ba, haka kuma noma. Yanzu haka ina
Ku faɗa, ku faɗa, ku faɗa musu. Yawwa, gaishe ku.